Ina son strawberry, musamman idan na ji ɗanɗanon shi a cikin Rufaida yogurt.
Rufaida vanilla, ga daɗi ga saka annashuwa.
Rufaida yogurt mara siga. An tanade shi musamman domin masu ciwon siga ko kuma masu shekaru irina.
Rufaida yogurt sarkin daɗi. Idan ka sha shi har cikin ƙwaƙwalwa yake ratsawa.
Masha Allah. Rufaida yogurt ma fi mishkila.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Dama ta samu, ku taho, ku zaɓi sanku, ku goge wuya, iya bukatunku, zuwa da kai ya fi saƙo. Rufaida.
Haba Mahmud. Kuɗi ba su yi nauyin da za su rinjayi sanka a cikin raina ba, kai ka sani.
Ba zan taɓa yadda ba, Sumayya. Ni kan na haƙura kawai.
Mahmud, dan Allah ka daina faɗin irin waɗannan maganganun. Kai kanka ka san ba abin da nake so sama da kai.
Idan kina son yardar ki, to ki ɗauki kuɗin ki memo wancan. Ni kuma ku bani kwana 3 rak. Zan je in nemo kuɗin da za ku kama haya. Idan kuma kuka yi amfani da wancan kuɗin wancan, to na tabbatar da cewa soyayya ta shiga tarihi.
Ina za ka kuma?
Zan je in jira ki har in ji amsar ki. Idan kuma yi masa da kuɗinsa, ni zan yi fafutukan nemo wani kuɗi. Idan kuma kun yi amfani da kuɗinsa kun kama haya, to ni kuma zan yi fafutukan neman budurwa.
Mahmud. Mahmud.
Wani abin ne ya faru ya ce a da masa da kuɗi?
Mahmud ne ya ce a mayar masa da kuɗin. Mu ba shi kwana 3 zai je ya nemo ya kawo mu biya kuɗin haya.
Mahmud ɗin ya ce a mayar da kuɗi? Kin ci gidanku ke da Mahmud ɗin. Na ce kin ci gidanku ke da Mahmud ɗin. Ke? A mayar da kuɗi? Cap ijan.
Labarina, labarina.
Labarina, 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 labarina,
Na faɗo shi to kar ku yi kuka. Na faɗa ban so a yi kuka.
labarina, Labarina,
Yayye ban so a yi kuka. Na Ce ban so a yi kuka.
labarina. Labarin duniya kenan, wata rana a yau da rawa, wata rana ko a yau kokawa.
Ki tashi mana ki je ki karya.
Ba na jin yunwa.
Ba kya jin yunwa? To me kika ci? Kad dai kin zauna ne kina ta tunani akan maganar yaron nan.
Uzurin kwana 3 kawai ya nema amma aka kasa yi masa.
Dan me zai ce a mayar da Lukman kayan shi bayan ba mu muka tambaya ba? Ta yaya za a yi Allah ya mana ni'ima sannan mu banzatar da ita? Idan ke shashasha ce, ni ba shashasha ba ce. Kika san dalilin da yasa ya ce a bashi kwana 3? Saboda ba da shi ne, sai ya je ya nemo. Kin san wahalar da zai sha kafin ya samu? Kuma baki sani ba ma waye mijinki a cikin su.
Ni Mahmud nake so. Shi yasa na yi tunanin karɓan kuɗin Lukman zai iya kawo matsala wata rana.
Ke kika tambaye shi ko kuma shi ya baki dan yana ƙaunar ki? To me zai kawo matsala kuma? Kika san me gaba za ta haifar ne? Kika sani ko shi Lukman din shine mijinki? Kar ki bari ki zama shashasha.
A to nan ne gidan kenan.
Mm, nan ne gidan.
Okay.
Wayo.
Gaba ɗaya ma ba a gani.
Yanzu nawa ne kuɗinka?
Ah, no, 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 ki bar shi.
Allah ko? To na gode.
Kuma sai mun yi magana.
Ok, sai mun yi waya. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu Umma.
Yawwa, sannu da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ya gidan?
Lafiya lau Umma, barka da dawowa sabon gida.
Ayyo, lallai ka gaba a sabon gida.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin ya Allah, amin Rukayya. Sannu.
Sumayyan tana ciki?
Eh, tana na ɗakin ta. Sannu.
Ya dai?
Normal.
Baki mamaki aka yi na gane gidan ba?
Mamakin me zan yi? Ba dai ga kin zo ba.
Ya naga kaman wani abu yana damun ki. Ko dai na miki laifi ne?
Me yasa kike tambaya ta bayan kin san me kika yi?
Me ya faru?
Me yasa zaki faɗa wa Mahmud cewa an biya mana kuɗin gida? Yanzu gashi kin jawo min matsalar da ban san yadda zan yi in kawar da ita ba.
Me hakan ya jawo?
Me yasa kike tambaya bayan na san ba iya magance shi zaki ba ma?
Sumayya, kin san fa idan matsala ta taso, ni da ke muke zama mu san yadda za mu shawo kanta mu magance matsalar mu. Don Allah ki faɗa mu wace matsala ce ta taso, duk da dai kin ɗaura damuwan yin hakan a kaina.
Ah, ke kika ɗaura wa kanki ba ni na sa miki ba. Kin je kin faɗa masa yanzu gashi duk ya tada hankalinsa. Yana ganin kaman wahalan banza yake yi a kaina, kaman ba shi zai aure ni ba wani mai kuɗi ne zai aure ni.
Wannan shine matsala?
Ai ke ma kin san hakan me zai haifar, amma duk da haka kika faɗa masa kuma alhalin ba ma tambayar ki aka yi ba. Yanzu kin jawo ya ɗaukar min hukunci mai tsauri.
Wani irin hukunci ya yanke miki?
Cewa yayi in bashi nan da kwana 3. Zai je ya nemo kuɗi a mayarwa da Lukman nasa da kuma gidan nan. Idan kuma ba haka ba to zai je ya nemar wa kansa budurwa.
Sumayya, tashi ki zauna. Sumayya, da gangan na faɗa wa Mahmud haka saboda ya damu.
Me yasa kike so ya damu?
Saboda ya so ki, ya kula da ke yadda ya kamata.
Waye ya faɗa miki Mahmud baya so na yadda ya kamata? Waye ya faɗa miki bai damu da ni ba? Ko ke idanuwanki ba sa ganin so?
Ni ba cewa ne Mahmud baya son ki ba. So nake Mahmud ya dinga ganin ki da daraja. Sumayya, abin da nake so da ke, ki dinga ɓoye wa Mahmud abin da kike ji a zuciyanki game da shi. Saboda ya dinga taka tsantsan, ya kula da ke kaman kwai.
Waye ya faɗa miki Mahmud bai ɗauke ni da daraja ba? Wane ne ya ce miki baya tarairaya ta tamkar yadda ake tarairayan kwai?
Idan da Mahmud yana ganin darajarki, da ba zai juya miki baya ya tafi lokacin da ya ji wani banzan labari a kanki ba tare da ya saurare ki ba. Idan Mahmud yana ganin darajarki, Sumayya, ba zai dinga kawo rabuwa a zamanki da shi ba. Duk fa namijin da kika ji fa yana cewa budurwan shi fa idan baki yi abu kaza ba zan iya rabuwa da ke, to baya ganin darajanta, ya ɗauke ta ballagaza. Dan Allah Sumayya ki iya soyayya, dan har yanzu ke baki iya soyayya ba.
Kina nufin banzatar da Mahmud shine hanyar koya soyayya? Mutumin da ya ceci rayuwata daga tarwatsewa?
Ba haka nake nufi ba. Ki so Mahmud 100%, kin yi daidai. Amma ki ɓoye 50, ki fitar da 50. Saboda Mahmud ya gane cewa ko fa baya tare da ke za ki iya rayuwa, ba dole sai da shi ba. Hanyar kuwa da za ki bi ki nuna wa Mahmud haka, dole sai kin nemi security a tare da ke. Security da za ki nema kuma shine Lukman. Domin idan Mahmud yana ganin ki da Lukman a kusa, zai iya ji a ran shi lalle kina da wani zaɓin ba sai shi ba. Don Allah don Annabi Sumayya, ki ɗauki shawaran da nake baki.
Wannan shawarar taki gurguwa ce, idan na bi ta zan iya rasa Mahmud.
Idan kin yarda Mahmud yana son ki sosai, to ba za ki rasa shi ba. Idan kuwa son da yake miki bai taka kara ya karya ba, za ki iya rasa shi ta hanyar abin da bai kai wannan ba ma. Don Allah Sumayya, ki ɗauki shawarata, ba gurguwan shawara nake baki ba.
Mu aje shawarar ki a gefe, ki kawo min mafita a cikin wannan masifan da ake ciki.
Zan kawo miki mafita daga yanzu zuwa faɗuwar rana.
Ta wace hanya?
Ke dai ba mafita kike nema ba? Ki jira ki gani. Ni ba shashasha ba ce.
Kin tuna Dija kenan.
Allah sarki, Dija mutumiyar kirki. Kin ga ba mu sake neman ta ba.
Mu nemi waya mu kira ta, amma kafin nan ina so in ga Mahmud.
Ranka ya daɗe. Yanayin da na zo na same ka ban taɓa zuwa na same ka a cikin sa ba, ranka ya daɗe. Ko me yake faruwa, ranka ya daɗe?
Wace matsala ce wadda ba za ka iya maganinta ba?
Ko shawara ai na baka, ranka ya daɗe.
Gaskiya kam ina buƙatar shawara a game da yarinyar nan 'yar birni ta gidan Inna Mairam.
Ko na iya jin me ya same ta, ranka ya daɗe?
Eh, kuma me ya same ta dai ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma ba yanzu ya same ta ba. Domin na samu babana mun yi magana da shi, ya ce in nemi kowace yarinya a garin nan, amma ban da wannan yarinya.
Subhanallahi. Ranka ya daɗe, me yasa?
Da na san me yasa ai ba zan shiga wannan damuwar ba. Kawai dai ya ce min ba shi da muhimmanci in san ma wannan maganar. Abu mafi muhimmanci shine kawai in cire ta a raina.
Subhan. To ranka ya daɗe, ko dai mai ya ce yarinyar nan ne, ranka ya daɗe?
Kana ji fa na ce maka ban sani ba. Ni ma so nake na binciko.
Mu je gidan su Inna Mai Ramu mu tambaya idan tana da wata illa, kawai na san za su gaya mana.
Saboda kai ne shugaban mahaukata?
Tuba nake.
To don haka ka fita daga cikin maganar nan.
Tuba nake, ranka ya daɗe. Tuba nake, ranka ya daɗe. An gama, ranka ya daɗe. Allah ya wuci zuciyarka. Allah ya wuci zuciyarka.
Alhamdulillah, a ni ina cikin makaranta. Eh, na fito daga lecture yanzu, amma ina da wata lecture ɗin 2 to 4. Eh, ba zan sake shiga lecture ba sai 2 to 4. Wani abu ne? Okay. To ke kina ina? Ah, ki min kwatance ai sai in zo. Okay. Okay. Okay, to ba matsala. To shikenan, sai kin gani. Thank you. Rukayya ce.
Na ruwana.
Kamar ya ina ruwanka?
Wannan Rukayya da kake ganin ta munafuka ce. Ba ta supporting ɗina a wurin Sumayya kwata-kwata wallahi.
Ban gane ba ta supporting ɗinka ba. Kana nufin akwai wani bayan kai?
Kai dai ka bari kawai. Yayin nan Sumayya ba yadda take na ɗauke ta ba. Akwai wanda take tare da shi bayan ni.
Me ya faru kuma?
Kullum nuna take ni kaɗai ne a gare ta. Wani mai kuɗi ne take so ko kuma ɗan masu kuɗi. Kuma ka san irin wannan mutanen da kake gani, ɗayan biyu ne yake faruwa da su. Ko dai su aura ko kuma su fanshi abin da suka wahalta a kansa a waje.
Kai fa matsalar ka kenan. Dole a gaya maka sai ɗaya fara a cikin biyu? Ba na so ka rinka hukunta abubuwa daga nesa. Kaga akan irin wannan waccan matsalar ta faru a baya. Yanzu kuma shikenan ba daɗe ba sai wannan ya sake faruwa. Haba Mahmud.
Kai ma ka tsaya ka ji abin da ya musu kafin ka yanke hukunci. Kuɗi fa ya ba su masu yawa su je su canza gida. Kana tunanin wannan abin babu komai?
Kai kuma sai ka ce me?
Ni na riga na yanke hukunci akan al'amarin da ya faru. Na ce musu bani kwana 2 zuwa 3 in je in nemo musu kuɗi in kawo musu. Idan ba haka ba suka karɓi kuɗinsa suka biya kuɗin haya, to ni zan je in nemo budurwa kawai.
Dan ƙari. Gaskiya kai ba ƙaramin mashirmanci ba ne a cikin soyayya. Idan har haka zaka dinga yin soyayya ba za ka taɓa cin riba ba. Kuma kowane irin mutum zai iya kasa ka a gurin budurwa. Me yasa zaka dinga nuna mata kai zaka iya rabuwa da ita? Idan fa ta gane zaka iya rabuwa da ita, za ta gane cewa sanda kake mata ma kaɗan ne. Ko.
Ko da kai ta fi so akan wancan, a hankali hankalinta zai koma kansa. Bari in faɗa maka wani abu da baka sani ba. Ko faɗa kai da budurwa, kada ka ce za ka ɗauki ƙafa ya kai ko da kwana 3 ne. Domin a kwana ukun nan abokin karawa zai bunƙasa gina kansa. Kai ko da tazara a cikin zuciyarta ka bashi ya kai na kilomita 10, sannan hankali za ga ya koma saura guda 7. Kai wata ran ma za ka samu shi ne baka tazara. Don haka shawarar da zan maka, in har kana son yarinyar nan za ka aure ta, to ka canza tunani, magana ta gaskiya.
Kai yanzu kana ganin babu illa a cikin kama masa gidan haya da yayi?
Ban gani ba. Domin koma waye wannan ba su daɗe da haɗuwa ba. Tana tare da mai kuɗi za ta so ta zubar da mutuncinta akan naira 16,000, sai kai ne ka cece ta. Ta kira shi a mana ko ta faɗa masa halin da take ciki.
Idan ba ta da number wayarsa fa, ko kuma ta neme shi ba ta same shi ba, ko kuma ta je gidansu ko gidansa ba ta sani ba fa?
Matsalar ka kenan.
Tun da na fara cin Rufaida bread, na ji ba wani biredin da nake sha'awa sai shi.
Ba baka sani ba, Alhaji. Kaga wannan biredin? Shi fa ko ba da shayi ba ko ba da romo ba, da ruwa ma haka nan sai ka ci shi. Ni ka gaya cin sa nake saboda tsaftar shi da daɗin sa.
A gaskiya ka.
Ai ni momi, idan zan je makaranta ko haɗi ba nake in zuba a cikin jakar makaranta, idan na je makaranta na ji yunwa shi nake ci.
Gaskiya man Alhaji, nake ganin biredin mu na Rufaida yana saurin karewa.
A jakar littattafai kike ɗebe to yayi.
Ha, ai momi ba za ki gane ba ne, biredin nan na Rufaida daɗin shi daban ne.
Kai ba Amadu?
A yanzu in dai za ni makaranta, da Rufaida bread zan dinga zuwa.
Kenan. Yara sun gano daɗin sa.
Rufaida bread. Ga taushi, ga garɗi. Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Kai kullum ka fi kallon negative akan positive. Abin da nake so ka sani shine ko ma menene ka bani mukullin mashin ɗin ka, zan je in ji ko me ke faruwa.
Assalamu alaikum. Yawa sannunku.
A'a, Murja?
Ah, mama.
Sanda zuwa.
Yawwa, na wuni.
Ina gajiya. Ya hanya?
Alhamdulillah.
Sannu. Shiga da jikan naki daga ciki. Murja, Murja kenan. Tunda muka yi waya da mamanki na yi ta sa ido. Na ji shiru. Na kira ta ta turo min lambanki. Na kira na ji ta a kashe.
Wallahi waya na ne ba caji, kawai sai na sa ta a jaka.
To ba damuwa, in kawo ta anjima sai ki yi caji. Wallahi tun lokacin da kuka zo da mamanki sai na ji zuciya na ya kwanta da ke. Shine na roƙe ta na ce ta taimaka min ta bani ke ki zo ki min wata 3 a nan gidan.
A ita ce ma ta ce na taho kawai in na samu miji ta zo aure na.
A insha Allahu za ma ki samu miji mai kyau a nan in Allah ya yarda.
Allah ya sa.
Amin, ai Allah ma ya yarda.
Abokinka bai iya soyayya ba, kuma ya ɗauko hanyar da zai iya rasa Sumayya.
Menene ya faru?
Yana baiwa abokin hamayyarsa dama ya ƙwace ta.
Abokin hamayya kuma? Dama yana da abokin hamayya ne?
To amma kai ma in na ce maka mace kamar Sumayya wani baya son ta, ai kai ma ba za ka yadda ba. Dole tana da waɗanda take so. Dama a wajen budurwa wani shi yake kasa wani.
Kuma fa haka ne. To yanzu menene abin yi?
Wani wanda yake son Sumayya ne ya zo gidansu ya biya mata kuɗin haya, saboda ya fuskanci matsalan da suke samu a gidan da kuma irin barazanan da suke samu. Sai ya biya musu kuɗin haya. Kuma ni ce na gaya masa saboda ban ga wani abun ɓoyewa a ciki ba. Shine fa wai Mahmud ya zo da wani magana wai sai dai a mayar masa da kuɗinsa, idan ba haka ba kuma zai haƙura da ita.
A ba zai yi ba.
Duk ma ba wannan ne matsalan ba. Ta yaya yake tsammani Sumayya za ta gamsar da mahaifiyarta cewa ta leƙo musu ta koma?
Gaskiya ba zai yi ba.
To ba wannan ne matsalan da nake gaya maka ba. Sumayya ta fara ji cewa za ta iya haƙura da Mahmud, saboda tana gani kamar bai cancanta da rayuwanta ba, kuma bai kamata a ce shine namijin da za ta ɗauki ragamar rayuwanta ta danka a hannun shi ba. Don haka in dai har da gaske yake, to ya gyara halinsa, tunda ma ya sa'a tana son sa. Dole sai Mahmud ya gyara saboda abin da ya mata. Kaga kuɗin maganin nan da ya bata, Sumayya gani take kamar kowane 1,000 Mahmud wallahi kamar naira miliyan 1 take gani ya bata.
Kaga kuwa kafin a samu daidai da abin da Mahmud ya mata, ko ma waye ne sai ya kashe miliyan 11. Kaga kuwa yana da gagarumin dama yanzu, idan kuwa ya sake to zai rasa ta. Ka ba shi shawara ya zama mai sauƙi ko kuma ya rasa ta.
Kar ki damu, za a gyara abubuwan, ba zai rasa ta.
Hello?
Ya jin daɗi?
To ya ba wani jin daɗi, ya aiki, ya kuma ajiyata?
Ajiyarka tana nan, tana nema kuma ta zama ba taka ba.
Kai malam, ka daina irin wannan magana.
Da gaske, musamman ma da yake akwai matsalar da ni na gani.
Wai matsala kuma? Wace matsala ka gani?
Yarinyar nan tana son wannan gayan sosai. Ban ce ba za ka iya ƙwace ta ba, amma ba zai yiwu kana can ba. Ka dawo ka rusa al'amarin gayan nan ka gina naka.
Dankari. Wallahi ka sa duk hankali na ya koma Najeriya.
Haka ya kamata. Idan kana kusa yaƙin zai fi. Mahaifiyarta kuma ya kamata a fara cinyewa a yaƙin.
Ah, kai. Ai bana tunani ina da matsala da mahaifiyarta. Gaskiya mahaifiyarta mutuniyar kirki ce. Kuma tabbas na san za ta so mutanen kirki.
Ah, in dai ka yi haka ai ka taka matakin farko. Yanzu sai ka dawo ka taka sauran matakan.
Babu matsala, ina ji jibi gaskiya zan dawo. Tabbas. Tabbas jibi zan dawo.
To shikenan, sai ka dawo.
Ki saki jikinki kaman kina gidanku, domin nan gidanku ne. Wa'innan yaran ƙannenki ne. Mahmud kuma yayanki ne. Yana da sauƙin kai. Idan kina da wani damuwa, ki tambaye shi, kar ma ni ki tambaye ni, domin ya fi ni sanin matsalan ku na yaran zamani. Kin gane ko?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Umma, sannu.
Yau sannu.
A'a, wajen dawowa kuka yi ne?
A'a wallahi, ni kaɗai na dawo.
Ciya ne ta dawo ta yi min shekara guda cir a gidan nan.
Ai kyau. Mama, na abinci na.
Barin tashi in kawo maka.
Okay.
Je ka a kawo maka abincin. Bismillah. Gashi ki kai masa. Na gaya miki sauƙin kai ne da shi, kin ga sunanki yana cikin ransa. Je ki kai mai. Kin manta baki ɗauki gyalanki ba.
Ai gani na iyakaci na ɗakin shi, shi yasa ban ɗauka ba.
To shikenan. Sai kin dawo. A'a. Kaga yarinyar nan fa ita ma son sa take yi. Allah dai ya taimake mu. Allah ya ba mu sa'a.
Assalamu alaikum. Ga abincin ka, ina zan aje maka?
Aje ana. Daga yau idan za ki kawo min abinci, ki dinga tsaya a bakin ƙofa ki sallama in karɓa.
Mama ta nuna min cewa kai yayana ne. Menene aibin na shigo ɗakin yayana?
Baki fahimce ta daidai ba. Ta nuna miki ni yayanki ne, na girme ki, amma ba hakan yana nuna cewa za ki dinga shigowa ɗaki na kai tsaye ba.
Ai ba kai tsaye na shigo ba, sai da na yi sallama. Kuma tunda ka girme ni, tsoron me kake ji dan na shigo ɗakin ka zan maka?
Tsoron me kuma? Kawai dai ina gaya miki abin da ya dace a lokacin da ya dace. Je ki kara ga kin daɗe.
Me ke damun ka?
Ina ruwanki da abin da yake damuna? Sai wani abu na damuna zan gaya miki gaskiya?
Ba wanda na tambaye ka ba. Yanayinka ya nuna min cewa kana cikin damuwa.
Ina ruwanki da yanayina? Wani irin shishigi ne wannan? Da Allah ba a yi mun haka, fita daga ɗakina.
Allah baka haƙuri.
Kin kai masa?
Na kai masa.
Ya na ga yanayinki ya canza, me ya faru?
Ba komai.
Ki faɗa min gaskiya, ni fa ba a min haka a nan gidan.
Daman da na shiga ne sai kamar wani abu yana damun shi, kuma na tambaye shi ya ce baya son shishigi.
Daga kin masa wannan tambayar shine faɗa miki wannan magana?
Mama, kar ki je ki mai magana, kin ga zai kamar na kawo ƙaran shi ne, kin ga tsakanin mu zai kuma lalacewa.
Ba ruwanki, ni na san abin da zan masa. Mahmud.
Na'am mama.
Mahmud, na dawo da Murjanin gidan saboda kai, ita za ka aura. Mun gama magana ne da mahaifiyarta, kada ka tsaya ɓata lokacinka akan kowace yarinya, Murja ita za ka aura. Na baka dama ne saboda ka koyi santa kafin lokacin aurenku ya zo, domin kada ka ce na maka auren dole.
Amma gaskiya wannan al'amarin ki bar shi kawai. Ni wallahi ba ta yi min ba, akwai wadda nake so. Sai ƙarfafa wannan al'amarin kike yi.
Wannan al'amari ya riga yayi ƙarfi, gara ma ka ɗauke shi a haka. Na yi maka adalci da na baka lokaci ka saba da ita, ka cire kowace ƴa mace a cikin zuciyarka ka sa Murja, domin ba zan taɓa yadda ka auri wata ƴa mace ba idan ba Murja ba.
Gaskiya wayan nan ta yi kyau. Antin nan naki tana ji da ke.
Ai in gaya miki, tun kafin in gama makaranta take so ta siya min waya, baba ne kawai ya hana ta, ya ce sai na gama secondary.
To ai ke gara ke, ni ban ma san yaushe za a fara bari na in riƙe wayar ba. Kin ga yanzu mu bar zancen waya a gefe, ya ake ciki?
Kai, ke dai kin cika zaƙewa a maganar Mahmud. Na kira Umar yana makaranta, ya ce min zai koma makaranta ya samu Mahmud idan ya bar Mahmud a makaranta. Amma da yanda suka yi zai kira ni a waya ya gaya min. To amma har yanzu kuma na ji shiru, kawai mu bari sai gobe.
A'a. Me yasa zan bari zuwa gobe? Kin ga ba ni wayarki da Allah in kira Mahmud din ne.
Ke me yasa ba kya bin abu a hankali ne?
Ni fa na san wani hali nake ciki, kuma ni na san me zan yi ya sama min sauƙi.
Amma kin san abin da ya yau shi yayi gobe? Ki bari mana sai goben. Me yasa ba za ki dinga janye jiki a cikin abin da ya shafi Mahmud ba?
Kin ga ke dai ki bani wayan nan in kira, ko zan yi abin da zai sa in samu bacci yau ɗin nan. Ba ni dai wayan nan naki in kira shi ko?
Kawo a sa a hands free.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sumayya ce.
Me kuma zaki gaya min? Bakin turu kawarki ba tana min barazana akan cewa zaki iya rabuwa da ni? To ki rabu da ni mana. Idan kika rabu da ni sai me kuma? Ko kina tunanin cewa zan zuba miki ido ki ci gaba da yaudara ta kamar yadda kike yi? Kar ki ƙara kiran wayata tunda dai na gindaya miki sharuɗa na kuma kin saba su. Ki je ki yi harkar gaban ki.
Rukayya. Dama da kika ce zaki je ki gyara, daɗa ɓatawa kika yi? Me yasa kike min haka ne? Wannan wani irin abu ne haka zaki riƙa min zagon ƙasa?
Ba zagon ƙasa zan miki ba, Sumayya.
A hayacin ki kike kuwa? Me yasa kullum ba kya komai sai ƙoƙarin raba ni da Mahmud? Kullum fafutukar raba mu kike yi.
Ba fafutukar raba ku da shi nake sanyi ba.
Ƙarya kike yi. Ƙarya ne, in ba abin da kike yi ba kenan me kike yi? Okay, so kike ki raba ni da shi, ke ki zaga ki je ki so shi ko mene?
Wannan wani irin magana kike yi, Sumayya?
Da Allah malama rufe min baki, ƙarya kike yi, munafuka kawai.
Salamu alaikum. Me yake faruwa ne nake ta jin hayaniya?
Munafukan nan ne take so ta raba ni da Mahmud. Duk yadda nake da ita amma tana so ta ci amana ta.
Riƙayyan ce kike kira da munafuka? Riƙayyana kike kira munafuka? Har kina tunanin za ta ci amanar ki? Sumayya, a cikin hankalinki kike kuwa?
Ba a hayyacinta ba take, Umma. Tunda ta haɗu da wannan yaron Mahmud, Sumayya ta susuce. Duk abin da take yi ba ta yi a cikin hankalinta. Ni kuma ina nuna mata ne ta bi hanyar da zai dinga ganinta da daraja. Amma ta ki, shine ni na bi hanyar da na ga ya dace in nema mata daraja, amma shine take ganin laifina akan haka.
Sumayya, saboda na baki ki saurari Mahmud, ashe ba da hankalinki kike sauraron shi ba, da kunnenki ne kawai kike sauraron shi?
Ba haka ba ne fa Umma. Ita ta ce mishi na ce zan rabu da shi. Shi kuma yake ganin kamar na samu wani ne zan yi watsi da shi. Bai kamata duniya ta zage ni ba in na masa haka.
Ni ba haka na faɗa mishi ba. Na dai magana da abokin shi ne, Umma. Na ce masa muddin fa Mahmud in bai canza a yadda yake ba, to Sumayya za ta iya rabuwa da shi. Domin ya dinga ganinta da daraja. Buri na fa ya san ba wai Sumayya ta dogara da shi shi kaɗai ba ne. Domin ya shiga taitayinsa, ya daina yi mata barazana cewa za su rabu. Mutunci nake nema miki.
Amma ke ba kya gani. In ba yana ganin kin nuna mishi ba za ki iya rayuwa ba sai da shi, ya zai ce wai a maida wa Lukman kuɗinsa? Amma tun da ke ba kya gani, kin ɗauki hakan kin ɗaura min laifi, to shi kenan.
Rukayya! Kin ga abin da kika janyo ko? Kin gani dai ko? To ki sani, daga yau babu ke babu ƙara sauraron Mahmud. Idan kuma kika kuma, to Allah ya isa tsakanina da ke, ban yafe miki ba.
Musa?
Ranka ya daɗe.
Wato Musa, ina son zuwa birni saboda ina son in je na ga wannan yarinyar.
To ranka ya daɗe, mun san inda take ne a birnin?
A? To ko ba mu sani ba, ai inna mai ramu ta sani. Zuwa za ka yi taimaka kwatanci.
To ranka ya daɗe, amma fa na ga yarinyar nan ko magana ma ba ku samu kun yi ba. Kuma ka san su matan birnin nan akwai su da shakara. Kar ta je ta yi abin da zan maki ta, kai ma ka maki na, ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka, ranka.
Ah, mu ma ai shigar irin ta 'yan birnin zami. Maganar ma kuma irin ta 'yan birni za mu je mu yi mata.
Wannan haka yake ranka ya daɗe, sai mu ɓoye kar mu nuna mata ma daga nan muke.
A'a, bayan da za mu ɓoye sunan garin nan. Saboda ita ma nan ne asalinta kuma nan ne asalin uwarta.
Ƙwarai ko ranka ya daɗe, wannan haka yake.
Yanzu zuwa za ka yi ta makwatancen nan.
Na'am.
Dan ba zai yiwu ni ina nan ina ta santa ba, ita kuma tana birni ba ta sani ba.
An gama ranka ya daɗe, an gama.
Yawwa.
An gama ranka ya daɗe.
Umma, dama so nake in je gidan Sarƙayya in ba ta haƙuri akan abin da ya faru.
Ke idan kina ina ga naki. Hajiya ga naki. Eh. Wancan strawberry ne. Dan samari ga naka vanilla ko? Haka kace. Alhaji. Gashi Rufaida mara siga.
Mara zaƙi, na gode ɗan Audu.
Ku kuma yara da fita ko ba sabulu. Wannan shine na baki ko? To za a abin nan za a tafi.
A'a, ɗan Audu, ina ginshiƙin aiken da aka yi ma?
Ginshiki ginshiki.
Haba baba ɗan Audu, Rufaida bread mana, ba shine dalilin aiken ba?
Ana so ne mutuwa. Da ƙyar da wawaso da samo shi wannan biredin gashi.
Yawwa, Rufaida biredi, gashi gashi.
Ga naku ko? Yawwa. To alhamdulillah.
A'a, wannan biredin na hannunka fa?
Wai ni da sauran hadiman gidan mu ma sai mu amfana ko?
Wa ya gaya maka ɗan Audu, wannan ai namu ne, kuma ku je ku sai naku.
Mafi mishkila.
A wannan sa a firij.
A to ai sai ku sa a koma da kanku ko? Habba. Habba. Da in yi asarar wannan biredin duk alaƙata da kuɗi ba gara a kullum in rasa ₦10,000 ba.
Ɗan Audu.
Rufaida bread. Ga taushi ga garɗi.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Da wani idan zaki kalle ta bayan kin kasa gane ƙoƙarin da take yi a kanki?
Ban fahimce ta ba ne da, amma na fahimce ta yanzu. Shi yasa nake so in ba ta haƙuri kuma in gode mata.
Ya dai kamata, domin na tabbatar baki da wata ƙawa ko aminiya da ta fita. Kuma duk abin da take miki tana yi tsaye tsakaninta da Allah har cikin zuciyarta. Don haka na amince ki je ki bata haƙuri, amma kar ki daɗe.
To, ba zan daɗe ba. Ki ban kuɗin a daidaita.
To ina zuwa.
Salamu alaikum.
Alaiki salam. Ya aka yi?
Normal wallahi.
Mu shiga daga ciki to.
Kamar ma zuwa na bashi da muhimmanci.
Me yasa kika ce haka?
Saboda na zo ne in baki haƙuri, amma sai na ga ke kamar ma ba a yi komai ba.
Sumayya, kin san ni in an riga an yi abu in ya wuce ya riga ya wuce. Sa'an nan kuma fa ke ce. Kina tunanin zan iya fushi da ke ne? Ai ba zan iya fushi da ke ba har abada.
Duk da haka, amma dai ki yi haƙuri akan abin da ya faru. Bai kamata in faɗa miki maganganun nan ba, kamata yi ma in gode miki.
Ba komai, ya riga ya wuce. Kin san ni mai son ci gaban ki ne a soyayya. Sa'an nan kuma ita soyayya yanzu fa tana tafiya ne kamar akan ruwa. Idan kin iya ki haye, in baki iya ba kuma ki nutse. To kuma gani ne kin ɗauko hanyar nutsewa, shi yasa na tsaya.
To wace hanya zan bi in haye?
Kamar yadda na gaya miki, ki tirsasa zuciyanki ta yi abin da ba shi take so ba.
Amma Rukayya, ya kamata ki fahimci ni sabuwa ce a soyayyan nan. Kuma ba zan iya yin abin da ƙwararru ke yi a cikinta ba. Ki fahimce ni in na kasa yin abin da kike so in yi.
Na fahimce ki, shi yasa ni ma nake so ki fahimce ni ki yi abin da nake so ki yi din.
Akwai abubuwa da dama da za su hana. Yadda nake jin Mahmud a raina, babu wani mutumin da zai iya fahimta.
Matsalan da aka samu kenan. Soyayyar Mahmud ta riga da ta kwanta miki a cikin rai. A tura ma batun laifin da ya miki gefe.
Wannan ita ce matsala?
Matsala ce babba, domin kuwa ya hana ruwa gudu.
Wani lokacin Rukayya, gara ruwan kada ya gudu domin zai iya guduwa da abubuwa masu amfani.
Na fi so ki gane abin da nake nufi cikin daɗin rai. Kada ki gane dan wuya.
Ki min fatan alkhairi kawai. Insha Allah kuma ba zan sha wuya ba.
To Allah ya sa.
Amma Rukayya, me yasa kika faɗa wa Mahmud cewa zan iya rabuwa da shi?
Na faɗi haka ne saboda Mahmud ya gane abubuwan da yake yi ya fara yin yawa, don ya girmama ki kuma ya fahimci cewa kina da zaɓi.
Amma fa Rukayya, baki fahimci Mahmud ba ne. Shi fa yana da zafin kishi a kaina, kuma hankalinsa na tashi ne idan yana wannan kishin. Ina so ki fahimta sai fa ana son mutum ake kishi a kansa.
Sumayya, ba cewa ne Mahmud baya son ki ba. Tsoro nake ji miki kada son ya disa shi.
Insha Allah ma ba zai disashe ba.
To Allah ya sa.
Gaskiya mutumi na, da alamu fa yarinyar nan ta ci bulus wallahi, kuma ta gama da kai wallahi. Allah.
Kamar ya za ka yi saurin yankewa yarinyar mutane hukunci? Kai ka san zuciyata ne?
To, in ma dai ba ƙyale ta wani yanzu ban san me za ka yi mata ba, saboda kai kanka ka gaya mun baka san inda suka koma.
Wa gaya ma? Zan gano inda suke ne na. Ni ne fa. Ka manta waye Habu?
Habu dan Hajiya.
In ba ka mamaki. Eh, zai shi zai gaya maka waye ne. Zai gaya ma waye.
Eh, yana nan ne ma kuwa?
Baya nan, shi ma dan bora uba ya je yayi wata aika aikan ma ya san inda ya shiga.
Ya ɗaye.
Ya ɗaye mana.
Shi ma dai ya ci bilis.
To.
Amma alaikum salam.
Annunku.
Yawa, barka dai.
Allah tambaya muke.
To Allah ya sa mun sani.
Allah nan ne gidan Hajiya?
Eh, nan ne gidan Hajiya mana.
To shikenan, dama da Allah tambaya muke, akwai wata Maimuna da muke nema a ciki.
Maimuna kuma? Wace ce Maimuna?
Kai baka san wace ce Maimuna ba? Babu Sumayya mana, shegiyar matan nan.
Kai, shegiya kuma?
Warai ma kuwa.
Shegiya fa kace.
Za ka ɗau mataki ne?
Kaga to shikenan, ba mu zo ne dan a zage ta marama mata ba. Muna son mu ganta ne.
Ka zo kana wani bubbuɗe wa mutane idanuwa, to ba ta nan. Kuma duk shegen da ya ƙara zuwa sai mun ɗauki mataki a kansa. Ka zo kana wani.
Kai saurara. Ka san da wanda kake magana, ka san waye wannan a gaban ka? Ɗan mai gari ne, ne ƙasa ƙasa da kai. Kana wani ƙoƙarin furta kalmar zagi. Hattara dai.
Ina ruwana da waye shi?
Hattara dai na gaya ma.
Dan rawani ne shi. Ina ruwana da shi? Kaga da Allah malam, da Allah, da Allah saurara min, da Allah ka tsaya a matsayinka, ni ma in tsaya a matsayina, ni ma baka san waye ni ba.
Shikenan, kaga malamin tambayi baya bata. Tambaya muka yi aka nuna mana wannan gidan. An ce kuma tana ciki. Kamata ya matsayin mu na baki ka gaya mana kalmar da ya dace. Kuma mai taimaka ai kamata yi kada ka zage ta a gaban bakinta ko?
A kana ji na? Dama ba gidansu ba ne, kana ji? Haya suke. Kuma yanzu cikin ikon Allah sun tashi sun canja unguwa. Saboda haka mu ba ma mu san inda take ba yanzu gaskiya. Ba mu sani ba.
Wallahi ni mamaki kake ban ma da ka tsaya kake wani bata lokacin ka akan su sai ka musu wani bayani.
A to baki ba zan musu bayani ba, naga ai baki na ne ko?
Eh, bakin ka ne gaskiya.
Abdallah, ko za ka ga mana inda suka koma ne?
Eh to ba mu sani ba gaskiya mu kanmu. Da ma za mu ga inda take, ina jin abokina ma yana da abin nan ko?
Waye ni kaina na san inda take, ai sai na je na cin mata.
To gani ba.
Shikenan, to mun gode.
To ba matsala, mun gode. So ka lafiya.
Ka kana wani zazzare wa mutane idanuwa. Dan kauye kawai.
Wai ko me inna mai ramu ta yi? Wannan ɗan iskan yake ta zazzaginta. Hadda inna mai ramu ko tana da wani mummunan hali, shi yasa mahaifinka baya son ka da ita ba.
Ni ma dai ina tunanin wannan abu. Saboda ko da ni ban san illata ba.
Ina ganin cewa da a ce na san illar ta nema, to da sai in ya gwadanta alakanta wannan magana tasa da tunanina.
Gaskiya ne, abin nan abin takaici ne. Yadda aka raba sassa na mulki. Wannan yaron da a garinmu ne yake wannan maganganun. Ranka daɗe, da sai na yi ƙasa-ƙasa da shi, da sai na masa ɗan banzan duka.
Kowa ba kowa ba ne Musa inda ba san shi ba.
Gaskiya ne.
To ka sa wannan a ranka. Hakan zai taimaka maka ka wanke bakin cikinka.
Insha Allah. Insha Allah ranka daɗe, yanzu ina muka nufa?
Ha? Gida muka nufa mana. Zuwa za mu yi inna mai ramu ta nemo yarta da kanta. Ko? Tare mana mashin yanzu.
Wai abokina, ni ne ɓatan lissafi ko kuma kai ne?
Na rantse da Allah tun kafin na zo na san sai kai wannan magana.
To ai dole, saboda mutumin da ake ta kira a waya ka dawo ka dawo kana kin dawowa, sai ga katsan ka ce min za ka shigo gari. Wallahi duk magana da kake gaya min ban ɗauka gaskiya kake faɗa ba.
Ba za ka taɓa gane me yake faruwa ba. Ka san wallahi tallahi yarinyar nan mun haɗu kamar wasa, amma ta kwanta min a zuciya fiye da yadda baka zato. In taƙaice ma ɗan tafiyan nan da ni sai da ni mafarkin yarinyar nan ya kai shi. Kuma wani abu da baka gane ba, kai ka riga ka sani cewa yarinyar irin kala ta ce. Ni in dai zan ga complexion na bakan mace, to wallahi azima abin da nake so kuma abin da ya wahala a samu kenan yanzu.
Eh, kuma fa ka yi tunani, saboda ni kaɗai na san abin da nake gani a game da soyayya ta don mutumin da aka ce kake son yarinya da aure, kuma ka je ka zauna a wani waje, kuma bayan ka barta tare da wani saurayi da take so, kuma kai baka gama wani kafa kanka ba.
Exactly, ka ga maganar da muka yi waya da kai ta wannan yaron, ita ce ta hargitsa ni, tana ɗaya daga cikin abin da ya hargitsa ni, dole na dawo.
To ai dole, saboda wallahi Allah akwai matsala inda baka dawo ba, amma yanzu dawowarka zaka iya maganin komai. To ya kai ran?
Wallahi kai da lafiya, sai dai zafi su ma.
Su ma ko?
Wallahi sai mai za muke wannan. Salamu alaikum.
Amin wa alaika salam.
Za ku kada ni, za ku kada ni. Kai ne ka girma haka?
Maraba, maraba.
To. Mami. Yawwa. Ga dogonki.
Ga doguwa ta fa.
Ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya. Lafiya kalau.
Same ku lafiya?
Wallahi lafiya kalau.
Madalla.
Wai ya aka yi ne? Har ka gaji da zaman Cairo haka?
Wallahi mami, shawara ki na gwara in dawo nan in karatu na kawai yafi.
Ai dama na gaya maka akwai fa'idoji da dama na yin karatu a cikin ƙasarka.
Momi to abin ne yana da yawa. Sai na koyi yaren su, ga kuma karatun ana yin shi komai dai da wahala dai. Sannan kuma ga irin masu nuna ƙabilanci na fata haka. Wani lokacin sai ka ji kamar bige mutum wallahi. Kai. Wallahi gwara dai in dawo nan ɗin karatu na.
Wato, Allah dai ya taimaka.
Amin amin momi.
Sannu.
Momi, bari in sa
To a fito lafiya. To sai an jima.
To ya ne?
Normal wallahi.
Sauri nake wallahi in tashi shirya in tafi gun yarinyar.
Ba daga zuwanka? Me yasa ba za ka bari sai gobe ba?
Anya ku ka taɓa yin soyayya mai zafi a rayuwarka?
Ban gane mai zafi ba.
Ina nufin soyayyar da zaka ji ta har cikin zuciyarka tana kawo ma kishi fiye da yadda baka zato, kuma a ce shi ruwan yana gurin ita masoyiyar taka, ita kaɗai ce take da alhakin ta ba shi.
To kai da ba gwanin soyayya baya aka ka san wannan.
Ba wani gwanin soyayya a duniya sai dai wanda bai tsinci kansa a cikin soyayya ba. Kowa gwanin soyayya ne.
Kai ko? Taɓiya.
Hello?
Yawa, kana ina ne? Filin ƙwallo kuma? Ni da nake jiran ka ka zo ka kai ni gidan su wannan yarinyar? Wace yarinya zan tambaye ka wadda na baka kuɗi ka je ka kai musu mana? Ba na ce ka zo ka kai ni gidan da suka koma ba? Ya aka yi ka san haka? Malam.
Ɗan soyayya, ɗan soyayya. Allah ya kyauta.
Da aka yi?
Mu ne muka zo neman Sumayya.
To yaron bai faɗa muku saƙon da na bashi ba?
Ya faɗa mana, mun san cewar nan ba gidansu ba ne. Ta damfare mu ne, shi yasa muke son mu san gidan nasu domin mu kama ta.
Damfara? Ta yaya za ta damfare ku?
Wannan da kake gani abokina ne. Sun yi maganar aure da ita rimi-rimi. Ya ba ta kuɗaɗe masu yawa don ta je ta haɗa kayan lefe. Sai ta damfare mu, ta gudu. Ashe sun tashi ma daga gidan. Shine da Allah muke so mu san gidan nasu don mu kama ta.
Haba, ashe da walakin. Shi yasa rana ɗaya suka tattara kayansu suka bar gidan nan ba su yi shawara da kowa ba. Ashe mugun hali suka aikata.
Wannan shine dalilin, ba wani abu ba. Dan Allah ka taimaka ka kwatanta mana gidan nasu don mu kama ta.
To gaskiya dai ni ban san inda suka koma ba hakikanin gaskiya, amma ranka ya daɗe, akwai wata ƙawarsa a nan bayan layi, wata Ruƙayya, kullum suna tare. Ina tunanin ita ta san inda suka koma.
Yawwa, yawwa, nan ɗin zaka kwatanta mana.
Sannu.
Yawwa, sannu. Dala Rukayya nake nema.
Ni ce Rukayya, lafiya?
Lafiya lau. Wannan da kike gani abokina ne kuma Sumayya yake nema. Sunansa Lukman. Mun je gidansu an ce sun tashi. Kuma sun ce da mu in mun zo za ki gaya mana inda suka koma.
Ayya, dama shine Lukman?
Shine Lukman, dama kin san shi ne?
Eh, ina jin labarin shi dai a bakin Sumayya. Ya kamata in je mu gaisa da shi.
Ok, to ba damuwa, yana mata.
Assalamu alaikum.
Ina wuni?
Ina yini?
Ashe ka dawo, yaushe ka dawo?
Wallahi ɗazu ɗazu.
Ashe ma yau ka dawo.
Wallahi.
Wallahi Sumayya ta gaya min irin ɗawainiya da kai da su da irin abubuwan alkhairi da kai musu. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. A'a, don't mention. Haba, what a friendship. Ba komai.
To, bari in kwatanta maka inda suka koma.
Kana tsammanin haka za ku zauna da ita har abada? Wallahi idan baka canza ba za ta baka. Kai kenan kullum cikin tashin hankali.
Haba Umar, me yasa za ta ringa raba kafa? Ni ina da wata budurwar ne? Ya za in zama normal a hali wani yana bibiyata?
Na san abin da ke da maka kishi. Ba na ce kada ka kishi ba, amma ka rinka ba ta sharuɗa cikin laluma da soyayya, ba da tashin hankali ba. Abin da nake so da kai, kana ji? Mu je ka same ta ku daidaita. Kada ka ce za ka ɗaga ƙafa, domin yin hakan zai ba abokin karawa ka dama. Mu je.
Mu je.
Umma, wai yaushe ya kamata mu fara wata sana'a ne?
To, mun yi magana da dillalin gidaje. Ya ce mun in bari zai bincika mu. To ina nan dai ina sauraron sa, har yanzu ban ji daga gare shi ba, domin ya ce zai nema mana cikin jama'a ne.
To shikenan, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Ina sallama da Sumayya a wajen.
Da kuma ba yaron nan ba ne mai wannan suna? Je ka ce tana zuwa. Sai ki tashi ki je ki saurare shi. Ina ga tun ranar da ya aiko mana da kuɗin nan sai fa yau ne zai iya zo ko? To da Allah ki masa godiya kuɗin nan, kin ji? Ce muna godiya da kyau da kyau, tashi maza ki je.
Sannu da dawowa. A ni ba sarauniya ba ce. Ka dawo lafiya? Ba sosai ba.
Me ya faru?
Kwana biyun nan ciwon ciki ya dame ni. Yanzu ma ban gama dawowa daidai ba.
Ya salam, Allah Ubangiji ya baki lafiya.
Amin, na gode. Ni da Umma muna godiya akan abubuwan da kai mana, Allah ya saka da alkhairi.
Kada ki gode mu, mai ba abin da ba zan iya akan ki ba.
Na gode ƙwarai da gaske. Ni wai ina Bello ne?
Oh, Bello, kusan ma'aikaci ne, ba koyaushe ake samun raken shi ba.
Ok, shi yasa na ganka da wannan?
Ba sunana wannan ba, sunana Kabiru.
Tun ranar da na fara ganin ku tare da shi ban sake ganin shi ba sai yau.
Kin san yanayin aikin duk ɗaya ne. Aiki yakan iya tura ka ko'ina, kamar yadda baya nan ni ma bana nan wallahi, shine muka dawo at the same time. Amma sharaɗi, ba sunana wannan ba, sunana Kabiru.
To shikenan Kabiru, ina fata dai kamar yadda Bello yake ba shi da yawan magana haka kake kai ma.
Na ma fi Bello, domin ni bana shiga abin da babu ruwana.
To shikenan, ba damuwa.
Ka ga da san banzatar da mu ko? Na gaya maka kuɗi suna yin illa. Mu tafi kawai. Ya za ka ce haka? Ka je ka same ta ka ce kana son magana da ita. Kana nufin ba ta san cewa na zo in yi magana da ita ba ne? Me zan je in gaya mata? Ai ya kamata ta san cewa ka ɗauke ta da daraja. Bai kamata ka tafi ka nuna kamar baka damu da ita ba. Bayan ta nuna ƙarar ba ta ra'ayina, me zan yi? Ni fa ban ga wani ƙarar ba ta ra'ayinka ba. Ka je ka same ta ka ce kana son magana da ita. Na tabbata za ta zo.
Ke diya, a wani matakin karatu kike ne yanzu?
Na gama secondary, results nake jira.
Ke, ya yi kyau sosai. Yanzu za a ci gaba ko kuma jami'a ne ko kuma aure ne?
A'a, jami'a.
That's very good. Gaskiya to ni alƙawari zan ɗauki nauyin karatun ki gaba ɗaya.
Komai fa ka ce?
Ƙwarai kuwa.
A'a. Ai ba zai yiwu ka ɗauki komai nawa ka ɗora wa kanka ba.
Me yasa to?
Ina son magana da ke, Sumayya. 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 Ba matsala. Amma ki tuna ranar da muka fara haɗuwa da ke. Sumayya. Sumayya. Lafiya kike zubar da hawaye?
Ba abin da ya shafe ka ba ne.
Sumayya. Sumayya.
Abokina, akwai matsala. Ka rabu da Sumayyan nan.
Labarina, Labarina.